إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan buɗaɗɗen saƙo ne zuwa ga Malam Adamu Ashaka da kuma waɗanda suke masa barazanar cewa za su kashe shi. Na farko, kamar yadda ka sani, Malam Adamu Ashaka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda shi kake bi. Kafirai sun masa barazanar kisa, ko sun yi ƙazafin sun kashe shi ko an kashe shi, sun masa sharrin na cewa an kashe shi, ko sun masa barazanar kisa kamar yadda na faɗa a farko. Amma Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani sai ya ba su amsa da kansa. Sai Allah ya ce, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ba mu taɓa sanya wani ɗan adam a ban ƙasa ya dawwama ba. Ba mu taɓa sanya wani ya dawwama ba, ko annabi ne, ko wani salihin bawa ne, ko waye shi, bai taɓa dawwama a nan bayan ƙasa ba. Sai Allah ya ce wa Annabi, gaya musu, afa in mitta, kai Annabi in ka mutu, da suke cewa ko za su kashe ka, ko ai in za ka mutu ne, in ka mutu za su ga mai wa'azin. Fahumul khaliduna, su za su dawwama. Shin in Adamu Ashaka ya mutu, ko masu cewa za su kashe Ashaka suka kashe shi, afa humul khalidun, su za su dawwama? Ba za su dawwama ba. Sannan Adamu Ashaka ba zai mutu ba sai kwanansa ya ƙare. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wali kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Saboda haka kowace al'umma, kowane mutum akwai lokacin mutuwarsa, kuma idan lokacinsa yayi ba za a jinkirta masa ba kwata-kwata, ko sakan ɗaya ba za a ƙara masa ba. Sannan wannan ba sabon abu ba ne mu a gurinmu musulmai. Ƙur'anin mu cike yake da labari na annabawan da arna suka kashe su, da waɗanda aka yi musu alkawarin kisa, irin su Annabi Nuhu, irin su Annabi Shu'aibu, irin su Annabi Musa, duka waɗannan annabawan, ga Annabi Isa na ƙarshe wanda shine Yesu Almasihu, wanda ba alkawarin kisa kaɗai aka arna suka masa ba, a'a, har binsa suka yi ma don su kashe shi, ba alkawari kaɗai ba, don sai da suka kai ga sun tafi don su aiwatar da abin da suka yi niyya. Shine Allah bai ba su sa'a ba. Allah subhanahu wata'ala sai ya ba mu labarin cikin Alkur'ani ya ce, wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su kuma gicciye shi ba, ƙarya suke. Sai Allah ya ce, walakin shubbiha lahum, wani ya musu kamanceceniya da Annabi Isa alaihi salatu wasalamu, amma ba shi ba ne ba. Allah ya ce, wa ma qataluhu yaqinan, Allah ya ce tabbas ba su kashe shi ba. Kamar ka ce wa Allah, to Allah ina yake? Sai Allah ya ce, barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya daga shi ne zuwa gurinsa. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah mabuwayi ne, mai ƙarfi ne, ƙarfi na mamaki, kuma hakim, kuma yana da hikima shi Allah. Saboda haka Adamu Ashaka, ba aikin ka ba ne ka tsaya kana ba da amsa ga wanda suke cewa za su kashe ka. Wannan ka bar mu, aikin mu ne. Mu ne nan, aikin mu ne mu ba da amsa ga duk wanda ya ce zai kashe ka. Kar ka damu da shi, domin shi wanda yake ce zai kashe ka, shi ya san ƙarya yake, shi ya san ba kai masa kama da wanda zai iya tarakka ya kashe ba. To kaga kar ka ɓata lokacinka, ba wai kai ba, ko irin mu, wallahi mai kashe mu a cikin waɗannan ƙananan 'yan iskan sai ya shirya. Dan kaga ko ni akwai waɗanda suke mun alƙawarin kisa, amma duka ina ajiye bidiyon su, kuma ba wai na ajiye bidiyon su ba ne dan wai in na mutu a neme su, a'a, ina ajiye bidiyon su ne dan in gane su. Dan idan na ga mutum ya tinkaro ni, na san wannan wanda ya taɓa cewa zai kashe ni ne, kaga kafin ya kashe ni, ni sai na aika shi. Duka bana ta tasu.
Ko in ga mutum kansa ya leƙo katangar gidana, wallahi kan ya mai da kan, wallahi na mai da shi. Saboda haka, Malam Adamu Ashaka, kar ka ɓata kanka lokaci da wai ba da amsar wai kai cewa wai ba za su iya kashe ka ba kaza. Kai da ka shiga dajin Sambisa, kai gaba da gaba da su Shekau, 'yan Boko Haram, manyan 'yan iska. Yaushe kake da lokacin da zaka kula ƙananan 'yan iska? Baka da shi. Wannan hayaniyar da suke, Malam Adamu Ashaka, suna yin ta ne dan su hana ka wa'azi. Dan a ƙarshe idan suka dinga ihu, suka dinga hayaniya cewa kana zagin annabinsu, kana zagin littafin su, abinda suke so a yi a ƙarshe sai a hana ka wa'azi. Mu kuma za mu ga yadda za a hana ka wa'azi a lokacin da Daniel Mamman Mamman ba a hana shi wa'azi ba. Za mu ga yadda za a hana ka wa'azi lokacin da fasto faston su da suke yin wa'azi da Qur'ani, irin su Fasto Yusuf ɗin can, irin su Zaye Jere da suke zuwa suna kawo Qur'ani da hadisi, su ma suna yi, kuma ba mu ce dan me isa suke yi ba, sai dai mu ba su amsa. Za mu ga yadda waɗannan suna wa'azin su da wasun su ba a hana su ba. Za mu ga yadda za kai a ce ka daina yi. Mu za mu ga rashin kunyar da za ta sa a ce Ashaka daina wa'azi saboda wannan ihun da suke yi. Magana ce guda ɗaya. In an tambaye ku a littafin ku ko an faɗi abin da kuke ganin ba haka ba ne, fitowa ake a kare. Domin mu a Qur'ani, idan wani cikin fasto fasto naku masu quoting na ayar Qur'ani, in ya faɗi wani abun da muna ganin ba daidai ya faɗa ba Qur'ani, mu zuwa muke mu gyara, ba ihu muke ba. Kadai in kun ji mun yi ihu mun ce ba mu gamsu ba, mutum fitowa yayi ƙararrai sauka daga kan shoulder wa'azinsa kuma yazo yana zagan mana annabi, wannan ko bai isa ba, kuma ba za mu yadda ba. Amma ba haka ba, dan ka ɗauko Qur'ani ka ce ga wata aya Qur'ani amma ƙarya ce, to dama ai Qur'anin ma duka kai a gurin ka ƙarya ne. Ba wannan ya dame mu ba. Mu abin da ya dame mu, ba wa'azi ka zo yi ba, ba a wa'azi ba, ba a komai ba, kurin ka zo ka zagan mana annabi dan ka more. Wannan ko ubanka yayi kaɗan. Kowa ya kai da in mun riƙe ka, wallahi sunan ka gawa. Saboda haka kuma kun ban mamaki da kuke ta alƙawarin kisa ga Adamu Ashaka. Ko ba kuka ce mu muna wa mutanen ku alƙawarin kisa, mu 'yan shan jini ne, mu 'yan ta'adda ne. To ku 'yan me? Mu in 'yan ta'adda ne, ku 'yan bindiga ne? Ku 'yan bindiga ne? Kun ga kenan idan mu in mun ce mutum in ya zagi annabin mu za mu kashe shi, ku fa Adamu Ashaka bai zagi annabin ku ba, bai zagi addinin ku ba. A'a, babban abin da yake kona muku rai, Adamu Ashaka na musuluntar da mutane daga bautar dodo, daga Kiristanci, suna gane gaskiya. Shi yasa kuke wannan boran. Mu ko wallahi in za a wayi gari, duk mutanen da kuka je kuna musuluntarwa, irin su Rogo, su Karaye, ƙauyukan da kuke shiga, waɗansu ma musulmai ne, ku mai da su su yi ridda su koma addinin ku. Yaushe muka taɓa tashi muka ce waɗannan fasto fasto da suke zuwa suna wa'azi, mutanen mu suna zama Kiristoci, za mu kashe su? Yaushe muka taɓa faɗan wannan magana? Amma ku saboda ku nuna wa duniya 'yan ta'adda ne ku na gaske, yadda Benjamin Netanyahu yake ɗan ta'adda da shi da Trump da suke kashe mutane a Gaza, da suke kashe mutane a Iran, babu ji babu gani. Wato kuna son ku kwaikwayi iyayen gidanku da kisan kai da suke wa mutane a Gaza, kuma ku zo ku yi a Najeriya. Wannan shine kurin. Kuma abin zai bada mamaki, kamar yanda yanzu a kudancin Najeriya 'yan IPOB suke kashe mutane da sunan kafa ƙasar Biafra. Ko da yake Azzaman kafin ya mutu ni ya gaya mun, ya ce ai abin da suke gwagwarmaya sunanta ba ta'addanci bane ba, saboda 'yan IPOB ne, in ji Azzaman, haka ya faɗa. Saboda haka kuma ga 'yan Birom nan har sojoji suke kai wa hari a matsayinsu na cikakkun 'yan ta'adda, amma tun da Birom arna ne waɗannan, saboda haka su ba 'yan ta'adda ba ne. Kun gane ai. Saboda haka ga 'yan gwagwarmayar kasa ƙasar Yarbawa can, su Sunday Igboho, suna nan suna kashe mutane, sun kashe mutane a baya, kuma yanzu ma in sun samu sa'a ba za su fasa ba. Amma su ma da a cikin gwagwarmaya ne, saboda 'yan uwanku ne arna, saboda haka daidai suka yi. To saboda haka ba mu hana ku yi wa kowanne cikin masu wa'azin mu alƙawarin mutuwa ba. Saboda haka mutuwa wallahi ku kuke tsoronta. Ku in kun kalli idan mu kun san cewa ba mai kama da masu tsoronta ba. Ku in kun ce ba ku tsoronta, ku kun san ƙarya kuke yi. Wallahi kuna tsoronta, dan in kun ganta kan awaiwayo wallahi kun gudu. Da wannan lalle nake kira na ƙarshe da Adamu Ashaka, ka daina sauraron masu cewa za su kashe ka, ka ci gaba da kawai wa'azinka, ka ci gaba da wa'azinka. Duk wanda ya ce zai kashe ka dai ka gane shi. In ka haɗu da shi a wata kwana ya tunkaro ka, kaga da alamun dama ya zo ne ya kawo maka hari, ka riga aika shi. A Najeriyance ma mutum in ya zo kashe ka, ka riga kashe shi. Duk bala'i ba wanda ya isa ya ce kai ɗin ta'addanci kai, domin dama ya ce zai kashe ka kuma ya ƙetaro iyakarka.